Barkanku da zuwa channel mai suna Suggesty TV. Darasinmu na yau na samo mana wani shi ma daga cikin labari ne mai daɗi sannan kuma mai cike da darasi. Sunan darasin The Hunter and the Pigeons. Zan karanta kamar yadda na saba, idan na karanta sai kuma in zo in fassara. The Hunter and the Pigeons. One day, a hunter sets a net to catch birds and placed grains and rice over the net. After some time, a flock of pigeons comes by and start eating grains and get caught in the net. After some time, they started losing hope. Then their leader asks them to fly together up in the sky. They did as they were taught and carried the net away. The hunter runs after them, but they flew away to their friend's mouse hole. Then mouse cut the net and freed the pigeons. Wannan shine ƙarshen labari. So zan fassara mana labarin mu ji. The Hunter and the Pigeons. Sunan labarin kenan, The Hunter and the Pigeons. Maharbi da tattabaru. Maharbi da tattabaru. One day, wata rana, a hunter sets a net to catch birds. Wani maharbi ya shimfiɗa sange, ya shimfiɗa raga domin ya kama tsuntsaye. And placed grains and rice over the net. Sai ya zuba hatsi da shinkafa a kan shi wannan net ɗin, wato a kan shi wannan ragar. After some time, bayan wani lokaci, a flock of pigeons comes by. Gungun tattabaru ya zo ya hau kan wannan net ɗin, wato tattabaru sai suka zo suka hau kan wannan net ɗin suna ci and start eating grains and get caught in the net. Sai suka fara cin wannan hatsin da aka zuba a kai tare da shinkafar, suna ci suna ci, kawai sai wannan ragar ta kama su. Idan tsuntsu ko tattabara ya sauka akan abu mai raga, zai riƙe kafan nashi dama. To kawai da suka fara cin wannan hatsi da shinkafan, kawai sai wannan net ɗin ya kama su, kamar yadda gashi nan za ku gani. After some time, bayan wani lokaci, they started losing hope. Sai kawai suka fara ɗebe tsammani, suka fara cire tsammanin cewa kai, shi kenan fa, mu mun riga mun shiga tarko, shi kenan ba za mu iya fita ba. Then their leader asks them to fly together up in the sky. To a wannan lokaci sai shugabansu ya umarce su da cewa su tashi a tare, su tashi sama a tare. They did as they were taught. Sai suka yi kamar yadda shugaban nasu ya faɗa musu, wato sai suka tashi kamar yadda shugabansu ya ce su tashi ɗin. And carried the net away. Sai suka ɗauke wannan net ɗin, suka tashi da wannan raga-ragar, suka tafi da ita sama. The hunter, maharbin, runs after them. Sai ya dinga bin su, yana gudu yana bin su, yana gudu yana bin su. But they flew away to their friend's mouse hole. Amma sun riga sun tashi, sun riga sun gudu zuwa gidan abokinsu ɓera. Then the mouse cuts the net and freed the pigeons. Kawai sai wannan ɓeran ya yayyanke wannan net ɗin, sai tattabarun kuma shikenan suka tashi, kamar yadda gashi nan za ku ga ɓeran gashi nan a tsakiyarsu ya yayyanke wannan net ɗin kenan. Abin da ake so mu fahimta a cikin wannan darasin abu biyu ne: unity da kuma strength. Wato unity, haɗin kai, is strength, yana da ƙarfi, haɗin kai yana da ƙarfi. Kun ga da farko kowane ɗayansu yana ƙoƙari ya tashi, ba zai yiwu ba, sauran sun danne. Amma da suka haɗa kansu suka tashi, sai suka tafi da wannan tarkon da aka sa musu, kuma sai suka tsira, suka zo wajen abokinsu ɓera, sai abokinsu ɓera ya yayyanke wannan abu. Kaga haɗin kai yana da ƙarfi. Ku yi mana subscribing, ku yi liking, ku yi comment, ku yi share. Sai mu haɗu da ku a darasi na gaba.